Gaba. To, masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashar ta mata Al'amin Sokoto TV, gidanmu Arewa, da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu cikin wannan shiri namu na matasan dambe. Shirin da ka tattauna da matasan 'yan wasan dambe masu buga dambe domin jin irin nasarori da kuma ƙalubale da suke fuskanta a cikin wannan sana'a tasu ta wasan dambe. Yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da wani matashin ɗan wasa da shi ma yana kan ba da tashi gudunmuwa a cikin wannan harka da ake masa lakani da kwamandan kudawa na wannan lokaci. Amma dai Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Tare da wa muke?
Eh, salamu alaikum.
Eh.
Kana tare da kwamandan kudawa.
Eh. Ainihi wa kenan, Dogon Cisco ko?
Dogon Bahagon Cisco.
Dogon Bahagon Cisco.
Eh, confirm.
A da yake ba su da yawa ba ko yaushe kuke son haɗin sunan ku na ainihi ban ana hira da ku gudun abokan aiki kada su nemo ku. Amma dai menene cikakken sunanka?
Ainihin sunana Usman.
Usman.
Eh.
Dogon Bahagon Cisco, ba mu takaitaccen tarihin ka, kai dan wace jiha ne?
Ni asali na ɗan Kano ne, ɗan Kano ne.
Wace local Kano ne?
Eh, Nasarawa.
Nasarawa.
Eh, Ungogo ba.
To, a yana ɗaukar da nake wallahi na ɗauka ɗan Bauchi ne kai ko Gombe.
Eh, kawai zama ne ya sa na je Bauchi.
Shi ga kiyasin shekaru yanzu Dogon Cisco za ka kai shekara nawa?
Gaskiya shekara ta wannan shekarar ne zan cika 24.
Shekara 24.
1999.
An kai kai.
Aka haife ni.
To, na ga su Haris Bello Oscar. To, dambe wasu gado sun kai, wasu shige, wasu ɓata musu rai, kowa dai da dalili da salar da mutum ke samun kanshi cikin harkar dambe.
Sosai.
Kai ya aka yi ka samu kanka cikin harkar dambe? Gado kai kai ma?
Ina, ni ba gado ne ba, tsintar shi kawai ne.
To kai mahauci ne?
A ni ba mahauci ba ne ba.
To ya kai tsinci dambe?
Wallahi kawai ni yayana na gani kawai yana dambe. Ni ma a kwana tashi kawai sai ni ma sai kayan dambe, ina siyan kayan dambe kawai sai na yi Abuja.
Na'am.
Daga nan sai na fara dambe.
Wani yayan naka?
Dogon Istin.
Dogon Istin.
Eh, dogon shagon ruwa.
Na san shi, na san Dogon Istin. To, to ainihi da ba ka fara dambe? Kana iya tuna wanda ka fara dambe da shi?
Ba yanzu ya rasu. Marigayi ɗan Abulo shagon Lawalin Gusau.
Shagon Lawalin Gusau. To Allah ya ji gan shi, Allah ya mashi rahama. Shi kuma ya haɗa ku dambe, ganin shi kai ranki ranki kana bako ka kama ko mi ke faruwa?
Confirm haka ne. Eh, na gan shi ne kawai jikina dai na ɗan ɗara shi da tsayi kaɗan, amma dai gashi nan dai siriri ne. Abin da ya sa ma kuma ya fi ni iya dambe, kuma aka ban shawara in ba da shi ba ba wanda zai iya goge da ni a dambe.
Gaskiya ne.
Kawai sai muka fara dambe da shi.
To kamar shi Bahagon Cisco da ake maka laƙani da Dogon Bahagon Cisco. Don da na ɗauka Dogon Cisco ake kiranka. Ashe Dogon Bahagon Cisco ne.
Dogon Bahagon Cisco ne.
Ina kuka haɗu da Cisco, Bahagon Cisco, me ya dangantaka ku da kai da shi?
Ni Bahagon Cisco silar wani mai gidana ne. Shi kuma shagon Cisco ne. To dama ta sanadiyar kawai dai ta sanadiyar sa ne na fara dambe.
Na'am.
Saboda mai gidana ne, duk inda muka in dai na fito yawo daga gida za mu zo mu haɗu da shi.
To kamar Kamar irin mutum wanda ke zaunawa ya koya ma, ya ce yi kaza, ka san masu gidajen kala-kala ne.
shagon Cisco ne.
Yanzu bari in baka misali cikin Jamus. Alhassan ana ce mishi garkuwar Bahagon ɗan sanda, amma kuma ainihin mai koya mishi ba shi shawara ya autan ɗan banzani. Ga suna akwai irin wannan misalan da dama. Kai wani ne ya fara nunnuna ma cewa eh ga abin da ya kamata ka yi, ga wanda ya kamata ka bari?
Gaskiya wanda ya fara koya min dambe ya ce ga abin da zan yi, ga abin da zan yi. Da daɗewa ne.
Yana raye?
Gaskiya yana raye.
To wane ne? Ko ba ka son kama sunan shi?
A za ka kama sunan shi.
To wane ne? Komanda.
Eh, wanda ya fara goge ɗan da ya ce eh yi kaza, yi kaza, ga yadda za ka yi. Kawai dai abokina ne gaskiya. Saboda kai yanzu ma Allah mai rasuwa, ɗan jere. Suke cewa ka yi kaza, ka yi kaza, ga abin da za ka yi.
Allah ya ji ƙan ɗan jere.
Amin ya Allah.
Ainihin kowane wasa ɗan wasa akwai damben da za ya yi a san da zaman shi, a san da yana da jarumta ko a ga duniya ta fara sanin shi. Wani dambe ya da kai?
Gaskiya.
Damben da ya fidda ni zuwan da Gurmaɗa suka yi daidai suka cika daidai. Ko dai akan ma dai garkocin da ne zuwa na Ogere. Kusan shekara kusan 9 kenan. To muka fara dambe da shi su dogon ɗan zabar ma. Daga nan na tashi na je 20 na dawo Abuja. Sai su Bahagon Mai Takwasara suka zo. Lokacin ma da kafa ma na buge Bahagon Mai Takwasara. To tun daga lokacin ne gaskiya jama'a suka fara sani na.
Eh, dama ina so in maka magana akan ainihin kafan nan da ake. Tun daga gida, ka san wani mafaɗaci ne tun daga gida a ba a jin magana. Wani tun daga can yake fata yake da dambe ne, kafin ya shigo dambe wani ma yana da dambe shi. Ainihin kafa cikin dambe ka koye ta ko kayan ka shiga dambe?
A wasan banza ne, irin wasan yaran nan. Ana irin taekwondo a yaka, irin wasan Chinese da yaka. Ana yara, to a nan na koyi kafa gaskiya.
Bari mu duba abokan karawa ku, akwai Jamus, akwai Gurmada. Musamman kai inda ma ga ba Sokoto kake yawan zuwa ba, misali da Kebbi, balantana a ce kila kana da wata alaka da baka dambe da wasu cikinsu. Kana ɗaya daga cikin wanda aka cewa baka ma da aboki Jamus ko Gurmada wanda ake cewa kana jin kunyar shi baka dambe da shi. Kai kuwa ka haɗa ka da shi kana yi.
Gaskiya confirm ni duk wanda ta haɗa da shi ni wai ba wai ai in mutunci ne ba wai ba a mutunci a dambe ba.
Eh, ana yi, amma dai na cikin hili babu shi.
Amma yawwa na cikin fili babu shi. Da an shigo da ma da kayi wasa sai dai ka ji ka kawai an ɗago ka.
Wallahi wannan gaskiya ne.
To ai ni gaskiya ba wanda ba na dambe da shi, wani ce wane ba na dambe da shi, wane ba na dambe da shi. In dai za ka kama ni ko in kama ka, to dama na kama ka ai za a yi ɗin kenan. Ko ka kama ni za a yi ɗin kenan.
Ƙwarai da gaske. Wannan haka yake.
Ko ba gaba ni gaskiya ban da wanda zan ce ma wai gashi. Sai dai dai kawai aka yi sau ɗaya ka ji ba daɗi ka haƙura.
Mu duba Shi kenan ka haƙura ka ban maka Mu duba cikin Jamus ɗin.
Yawwa.
Da suwa da suwa ka yi dambe da su cikin Jamus waɗanda sun ka ansa sunan su Jamawa?
Gaskiya suna da yawa. Kaga na yi dambe da Autan ɗan Bunza, na yi dambe da Aliyu.
To saurara mu je guda guda, sarkin gudu.
Na yi
Ɗan Aliyun ɗan Shago. Akwai kisa tsakanin ku da shi?
Kisa biyu na mai.
Nawa ya taɓa buge ka shi?
Shi bai taɓa bayyana ba.
Aliyun ɗan Shago.
Eh.
Mustapha.
Mustapha ba ma da shi wannan, yawwa shi ne kawai ba ma da shi mu albarkacin Bahagon Sisko ne, Bahagon Sisko ya nuna mun ba sa dambe. To ni ma shi ne kawai na riƙe girman na ce ma ba zan yi dambe da shi ba. Shi kaɗai ne kawai ma zan gaya ma a cikin wai 'yan dambe wanda zan ce ma yau gashi.
Ba ka dambe da shi.
Ba na dambe da shi. Shi kaɗai ne.
To akwai Autan ɗan Bunza da kai magana.
Eh, wannan dambe dambe ma muka yi da shi.
An yi tayi kenan.
An yi, an yi.
Kuma ga akwai 'yan gari.
'Yan gari ɗaya.
'Yan gari ɗaya.
To.
Shi kisa ya an taɓa kisa dan me ku ya taɓa kisa da shi?
Gaskiya damben bai taɓa kisa da Autan ɗan Bunza ba.
Tun da kuke kuna karawa da shi babu kisa.
Bai taɓa kisa ba.
To.
Na buge shi da a Kano ba a ba da kisan ba.
Akwai Autan Mamman.
Yawwa, Autan Mamman shi wannan mun yi dambe da shi ta kai 20. Kisa shi ma ɗaya na mai. Ɗan Liti waya nan Femi ya hana kisa.
Wanda aka yi Kano lalle tabbas na ga wannan damben. To hana kisa an kai ko dai bai waɗi ba ne?
Ya waɗi. Femi ne da ya hana kisa.
Femi ya hana kisa.
Wallahi saboda ɗan Liti ko da ya dawo sai da ya ba Femi suspension akan wannan damben.
Akan wannan damben ya ce bai kyauta ba gaskiya, na ji wannan labarin duk da ba gaba na aka yi. To bancin su sai wa kenan? Cikin tunda akwai Jamusawan da yawa wa tsaran kuma akwai Bahagon 'yan sanda.
Yawwa, sai Bahagon 'yan sanda shi kisa ɗaya mu amma an yi damben tafi nawa.
To baka rama kisan shi Bahagon 'yan sanda ba.
Gaskiya ban rama ba wannan.
To akwai Abba Shagon Roge, cikin Kano muke dai kayan mu ita kana.
Eh, Abba Shagon Roge. Shi wannan aiki kamar dai zan ce ba.
Hanya ce.
Hanya ce wannan. One shot ne wannan, ai shi ba taɓa yi ba ma ban buge shi ba. Kuma bai taɓa buge ni ba.
Shi ba bai taɓa buge ka ba harkar wasa.
Taɓa buge ni
To kafin mu tsallaka, ka isko John Cena gidan dambe?
Na isko John Cena.
Kun yi dambe da John Cena?
Amma ko lokacin da na isko John Cena ne lokacin gaskiya ƙarfi na bai kawo ba.
Bai kai ka kama wannan mahaukacin ba.
Ban kai in kama shi ba sosai.
To akwai Bahagon Audu Argungu.
Sai Bahagon Audu Argungu, shi wannan mun yi dambe da shi tun ta kan Autan ɗan Bunza ma muka fara dambe da Bahagon Audu Argungu saboda ya zo daidai lokacin ni da Bahagon ɗan Kana mun riƙe daidai. To mun gama dambe da Autan ɗan Bunza, to kawai sai ya zo kama ni sau ɗaya na ce mai ya haƙuri. Ya ƙara kama ni ba wai don ya fi ƙarfi na ba, na ce ya haƙuri. Kawai Na ga ya takura ni, na ce to yau ko dai zai buge ni sai an yi. Muka yi damben ba kisa ban buge sa ba sai a Kano.
To kisan nan da ya yi rinka kama an hauka ta kama shi ko? Ko ba kai ne kai mishi wannan kisan? Ya rama?
A bai rama ba gaskiya.
Shi bai taɓa buge ka ba.
Bai taɓa buge ni ba.
Akwai autan balangada.
Autan balangada.
Eh, shi Buhari.
Gajeren nan Buharin nan?
Eh.
A ba tun Aminu wannan ni bai taɓa ban malam mu ba.
In ka kama shi baya yi.
Wallahi na kama shi bai taɓa yi ba. Ba ma ya yi.
Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na matasan dambe da muke tattaunawa da Dogon Bahagon Sisko, kwamandan kudawa. Kafin mu je gurin da shi wannan suna na kwamanda ya an kai ka same shi, yaushe an ka samu wannan suna?
To, wannan suna gaskiya ko shekara 2 daidai ba.
Mene ne suna?
Wallahi kawai zaman amana ne kawai da ya ne.
Da kai da abokan wasa ka.
Abokanan wasa, ka gane ne?
Eh.
Kuma Zazu ne ya sa sunan ba wani ba.
Zazu?
Eh wallahi.
Eh, za mu zo kan Zazu. Na san kafin ya koma.